Ɗauki Malam Ja'afar malam, ka je ka saurari hudubobin Malam Ja'afar, ka sa memory card ɗinka ka ce a saka ma hudubobin Malam Ja'afar na larabcinsu da na hausarsu, musamman tun da ka fi jin Hausa, a sa ma na Hausar ka je ka ji. Wato zai yi wahala ka saurari hutubar Malam Ja'afar ba ta girgiza ka ba wallahi. To akwai irinsu a cikin bayin Allah. Ɗauki Malam Guruntum, karatu ne ka yi shi kai ma ka san shi, amma in yi ma wallahi sai ka ji wani fiƙihun da baka taɓa jinsa ba tun da kake a rayuwarka. Haka ne, baiwa ce, kowa da irin wacce Allah ya bashi, kowa da irin wacce Allah ya bashi. Waɗannan malaman su ne likitocin zukata a cikin al'umma, kuma su ne waɗanda Allah ya danka wannan saƙo a hannunsu suke isar da hiwa bayin Allah. Kuma wannan dalilin ya sa Allah da kansa ya ɗauki nauyin taimakonsu da agaza musu, da tallafa musu, da kuma yi musu abin da ya kamata. Malam Guruntun ya zo yana magana akan irin yadda mutane suka dinga wulaƙanta malamai lokacin zanga-zanga da zage-zagensu. Yayi wata magana wadda magana in ka ji ta he ta burge ka wallahi. Yace da annabi ya ce al-ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Yace su dai malaman nan dai su ne wanda Allah ya ce magadan annabawa ne. Yace kuma babu ranar da za a ce ƴan kasuwa su ne magada annabawa, daga nan har duniya ta nade. Haka magana take, kai ma ka san haka, amma shi ya fito da abin yadda zaka ji ya ratsa ka ya dake ka, lalle fa haka magana take fa. Ba ranar da za a ce ma'aikatan gwamnati su ne magada annabawa, ko akwai wannan ranar? Me faɗa ya faɗa kuma ya koma ina? Gaban Allah. Don haka ba wanda zai goge wannan maganar, ko ka mutu ko kai rai, malamai dai su ne magada waye, kuma annabi ya faɗa. Kaga magana ce wanda in mutum ya hankalce ta da kyau zai ga to waɗannan mutanen da annabi ya buga stamp a kansu cewa su ne magada annabawa, kuma har duniya ta naɗe, na'am, babu wani da za a zo a ce shine magajin annabi ban da su. Kai ya kamata in sake tunani a kansu, bai kamata in dinga zagin su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ko ba kai saka ce banda malaman Najeriya ba, malamai annabi ya ce al'ulama, ko ba haka ba ne? Yawwa. Al'ulama wa aka ce nan Asia ne, na yankin America ne, na yankin Afirka, duka Bahaushe ne, Bafula, in dai malami ne annabi ya ce magajin annabi. Akwai ranar da wannan magana za ta tashi daga aiki jama'a? To kaga ashe zaman lafiyar ka he ka sallama waɗanda Allah ya musu annabi ya musu wannan stamp din. To irin waɗannan maganganu masu ratsa zukatan mutane da masu ratsa wato kwakwalansu su dawo da su hayyacinsu. To malaman da Allah ya yi wa baiwa suna fitar da irin waɗannan abubuwan, abin a mutunta su ne a cikin al'umma. To amma sai ka ga wato mutane ba sa girmama irin waɗannan mutane, wanda kuma wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Duk lokacin da aka wayi gari masu biya darajar al'umma da nassin aya da nassin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama ba su da mutunci a cikin al'umma, to gaskiyar magana an samu matsala. Kuma ku sani wallahi tallahi malaman nan duk da wannan stamp ɗin da Allah ya ba su da wannan stamp ɗin da Annabi ya ba su, bai yiwuwa a ce su rayu babu zunubi, domin ba ma'asumai ba ne, ba ma'asumai ba ne. Annabi kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa cewa hubbiba min duniyakum at-tiba wan nisa. Ni annabi an soyar min da matana na aure a cikin wannan duniya, an soyar min da san cin nama, an soyar min da san turare a cikin tsari na da rayuwata. Ma'ana annabi yana faɗin wani ɗabi'a ta ɗan adam wanda bata shafi annabtarsa ba, ina fata an fahimta. To haka ka sani duk wani malami a duniya akwai abin da Allah ya jarrabe shi da shi na abin da ba daidai ba ne ba wala Allah, ko kuma abin da shi ma Allah ya jarrabe shi na sha'awa ko na kwaɗayi ko na buƙata. To kar ka ɗauka cewa tunda su magada annabawa ne ba za su taɓa yin ba daidai ba, kar ka taɓa yadda ka ɗauki wannan. Duk mutumin da ka yi masa wannan tunanin a cikin malamanmu, to ga kanka ka yi wa kanka adalci ba. Yasa magabata suka ce mukan tafi gurin malami da nufin ɗaukar karatu, amma kafin mu je mukan yi addu'a duk wani aibi da wannan malamin yake da ke kada Allah ya nuna mana shi. A wannan ya nuna ashe ana iya samun malaman da irin waɗannan menene, irin waɗannan aibubukan ana iya samun su da su. Amma yi ƙoƙari ka kwatanta aibobin sannan da alkhairansa, wanne ya fi wani yawa, wanne ya fi bazuwa a cikin al'umma.
Wala Allah ma wasu aibobin nasa ba su bayyana ba, sun ɓuya ga barin mutane, labari kawai ake ji, ba a da tabbas. Haka ne ko ba haka ba? Mafi yawancin zarge-zargen da zaka ga ana yi wa malamai ko kuma wasu daga cikin mutane, wallahi tallahi in ka ritsa mai yi kace ya kawo hujja, wallahi ba shi da hujja. In ka ritsa shi wallahi ba zai iya kawo hujja ba. Kawai ya ji an faɗa ne a teburin wane, shi ma teburin wanan sai wane ya faɗa, shi ma sai wane ya faɗa, sai magana ta zama. Ka san akwai labarin da tsabar yadda aka yaɗa shi, wallahi sai ya ɗauki ma'anar gaskiya alhalin menene? Ƙarya ne. Yadda kawai magana ta bazu sai ta zama tamkar gaskiya, amma wallahi ƙarya ce. Na taɓa baku labarin wani a garin nan ana zarginsa da cewa yana yankan kai, har ma inkiya ake masa, wane mai yankan kai. Ba zan faɗi sunan ba, amma dattawan cikinmu nan da wasu bayin Allah sun san wa nake nufi. An gane magana da kyau ko? To an taɓa samun wata ƙadiyya, su suna jin magana tana bazuwa, amma sun rasa waye ya ƙirƙire ta kuma waye baza ta. Wata rana kawai sai wata yarinya ta faɗa a gaban ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sai ya ce yawwa alhamdulillah, dama ana ta baza sunan mahaifinmu ce ma yana kaza yana kaza yana kaza, to yau kam Allah ya sa mun kama ɗaya daga cikin masu faɗa. Ke ina kika ji cewa mahaifinmu yana kaza? Ita ce wancan ne ta gaya mata. To mu tafi gurin wancan. Ke wance ya aka yi? Ta ce mijinsa ne suna hira ya gaya mata. To mu je a kamo mijin naki. Kai mijinta ya aka yi? Ya ce shi ma ya zo ne wucewa, sai ya ji wasu yara suna wasa, sai ɗaya ya gaya wa ɗan uwan. Wallahi tallahi malam, wannan magana da nake faɗa muku haka abin ya faru. Ɗaya daga cikin manyan ƴaƴan shi ni yake ban labari, ya ce da shi aka yi kes. Ƙarshe dai sanda aka yi cin ɗin kusan mutum shida, na shidan ko na bakwai ɗin da aka je ta ce a gidan biki ne an ajiye daren shinkafa da miya, ana cin shinkafa sai aka kawo hirar wannan abun. Sai ita ma ta ji ta ce kuma wallahi ita ba za ma ta iya tantance wa ta jefo magana a cikinsu ba, domin sun fi su bakwai suka kewaye tire ɗin suna cin shinkafa da miya. Don haka bata san wa ta faɗa ba, ita ma a gidan biki ta ji. Don Allah wa za ka je ka kamo a gidan biki? Amarya za ka kamo ko ango ko kanwar amarya ko ƙanin amarya? Daga nan magana ta watse ta zama shirme. To haka mutane suke yanzu, sai su ɗauki magana malam. Yanzu ko kun san a social media nan akwai waɗanda za su hau haka kawai in suna so a yaɗa magana, kawai sai mutum ya kafa kyamara sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jama'a an yi kaza da kaza da kaza, kawai sai ya danna dil sai ya harbata. Ina mai rantsuwa muku da Allah, kafin a yi sallar isha ɗin nan ku, wallahi mutum miliyan 1 sun yaɗa labarin nan. Wannan ya turawa na ai an yi kaza, wannan ma ya turawa na ai an yi kaza. Shi yasa malamai na hadisi da suka tashi sanda suka fitar da ka'idodi guda 25, saboda sun fahimci mutane maƙaryata ne, mutane mazambata ne, mutane 'yan yaɗa maganganu ne wanda ba su da tushe balle makama. To a hirɗinka da yaɗa maganganu wanda baka da tushensu, baka da tabbas a kai, baka da tushen ina ka jiyo ta, wallahi za ka yi jawabi a gaban Allah a kanta.